Wani za a samu dogon azumi, kamar yanzu a waccan shekara akwai wanda suka yi na awa 18, akwai wanda suka yi na awa 16, akwai wanda suka yi na awa 15. Ya zama lokacin shan ruwansu bai fi awa 6 ba. To alhamdulillah, dama ita ibada kashi huɗu ce. Akwai ibada badaniya, shine ibadar da ake yin ta da gangar jiki, kamar sallah da azumi. Akwai ibada maliya wacce ake yin ta da kuɗi kamar zakka da sadaka. Akwai ibada da ake yin ta da malu da badanu kamar aikin haji, ka yi da kuɗinka, ka yi da jikinka. Akwai kuma ibada kalbiya wacce ake yin ta a zuciya kamar imani. Akwai ƙauliya wacce ake yin ta da baki kamar karatun Ƙur'ani. To wanda ake yi da jikin su ne guda biyu, azumi da kuma wato sallah. To azumi dama gaskiya yanayi ne yakan zo iri daban-daban. Kuma Allah ta'ala ya sanya yankin duniya ya zamo kashi-kashi. Wani za a samu dogon azumi, kamar yanzu a waccan shekara akwai wanda suka yi na awa 18, akwai wanda suka yi na awa 16, akwai wanda suka yi na awa 15. Ya zama lokacin shan ruwansu bai fi awa 6 ba. To shi azumi tun da dama kowane ƙwaya ɗaya in kai, Allah zai nisanta ka tsakaninka da wuta har tsawon shekara 70. Kuma darasi ne ake so ka ɗauka a rayuwarka bayan kasancewarsa ibada, yana da alaƙa da ingancin lafiyar mutum, yana da alaƙarsa da Allah, da alaƙarsa da imaninsa da Allah, da taƙawarsa. Domin azumi barin wani abu ne, ka bar ci, ka bar sha, ka bar iyalanka, ka bar sha'awarka tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. A nan gurin Allah zai gwada imaninka. Wani zai iya shiga ɗaki ya ci ya sha ya goge bakinsa ya ce yana azumi, ba wanda ya sani sai Allah. Shi sa Allah ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Azumi nawa ne, ni ne zan yi sakayya da shi. Abin da ya kamata mu yi haƙuri, in azumi ya faɗo a lokacin sanyi mu yi shi, in ya faɗo a lokacin zafi mu yi shi, in ya faɗo a lokacin muna cikin yalwa mu yi shi, in ba ma cikin yalwa mu yi shi. To amma duk da haka Allah ta'ala ya sauke wa mutane 12 yin azumi saboda larura daban-daban. A cikin 12 nan akwai mata guda huɗu. Mai jinin al'ada za ta sauke azumi lokacin da jinin yake har sai ya ɗauke ta rama daga baya. Wacce take jinin haihuwa ita ma za ta sauke azumi daga baya ta rama. Wacce ta haihu take shayar da yaro, in ta yi azumi ba zai samu cikakken nono ba, ita ma an sauke mata azumi ta ci gaba da shayarwa, daga baya ta rama ko ta ciyar. Hakanan wacce take ciki ya mata nauyi, ga Ramadana ya zo, ta ga idan ta yi azumi ɗan cikin zai sha wahala, ita ma ta wahala, ita ma an sauke mata. Akwai yaro saboda bai kai ba, akwai tsoho saboda ya tsufa ba zai iya azumi ba, shi ma sai dinga ciyarwa. Akwai mahaukaci saboda bai da hankali, akwai matafiyi saboda halin tafiya, akwai kuma mara lafiya saboda halin rashin lafiya. Duk waɗannan an yi la'akari da su a shari'a. Akwai mai farfaɗiya. Duka waɗannan shari'a ta lura cewa akwai wani yanayin da mutum ba zai iya azumi saboda wata larura aka ɗauke masa. Amma mu yi haƙuri duk yanayin da azumi ya zo, ko da daɗi ko ba daɗi, mu yi domin neman yarda Allah muke yi, mu ci wannan jarabawar.